Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kaduna, wato gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, ya ce ƙarfafawa mata da kayan aikin noma na zamani zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa noma da tattalin arzikin Najeriya. Yayin da gwamnan na Kaduna ya ce gwamnatinsa za ta kammala ayyukan tituna sama da 140 da za wato da ake kan gudanarwa a faɗin jihar. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta buƙaci 'yan Najeriya da su kula da kiwon lafiyarsu da kuma kiyayewa sakamakon ƙaruwar tashin gobara da ke da alaƙa da zafi biyo bayan yanayin zafi da ake ci gaba da fuskanta a sassan ƙasar. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya yi Allah wadai da hallaka wasu manoma da 'yan bindiga suka yi a ƙaramar hukumar Apa ta jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. A yau dai muna Asabar 25 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce ƙarfafawa mata da kayan aikin noma na zamani zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa noma da ƙarfafa samar da abinci da kuma faɗaɗa hanyoyin tattalin arziki a faɗin Najeriya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a Kaduna a yayin bikin Ranar Mata ta Duniya da ƙungiyar mata masu aikin gona ta shirya a ranar Asabar. Gwamnan, wanda mataimakiyarsa Hadiza Balarabe ta wakilta, ta bayyana taron a matsayin juyin juya hali na nutsuwa da ke faruwa wato a gonaki, kasuwanci wato kasuwanni da wuraren hada-hadar noma waɗanda mata ke tafiyar da su. A cewarsa, injiniyoyi na wato na kawo sauyi a harkar noma a duniya, yana mai jaddada cewa dole ne Najeriya ta rungumi fasahohin noma na zamani domin ci gaba da yin noma da kuma samar da abinci a ƙasar. Gwamnan ya ƙara da cewa mata manoma galibi suna wato sauke nauyi ne biyu, na aikin gona da na aikin gida, inda ya bayyana cewa samun na'urori na zamani na iya sauƙaƙa musu ayyuka da suka yi wato ke yi tare da ƙara samar da ayyukan yi da kuma samun kuɗin shiga. Ya kuma bayyana manoma a matsayin ƙashin bayan rayuwa ga 'yan Najeriya, wato miliyoyin 'yan Najeriya, inda ya bayyana cewa mata na taka muhimmiyar rawa a duk faɗin tsarin amfanin gona, tun daga samarwa da sarrafawa zuwa kasuwanni da kuma rarraba abinci. Duk da irin gudunmawar da suke bayarwa, gwamnan ya koka da yadda har yanzu mata manoma da dama na fuskantar matsalolin da suka haɗa da ƙarancin damar samun filayen noma, kuɗi da fasahar zamani da kuma injinan noma. Sai dai ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin jihar tasa wato gwamnatin jihar za ta ci gaba da tallafawa mata da matasa ta hanyar tsare-tsare da saka hannun jari da nufin bunƙasa harkokin noma da inganta fasahar noman zamani. Ita ma shugabar ƙungiyar mata manoma Aisha Baƙo ta ce an kafa ƙungiyar ne a shekarar 2009 domin ƙarfafawa mata a matsayin masu bayar da gudunmawa a harkokin noma. Baƙo ta ce ƙungiyar ta bunƙasa ne daga mambobi shida a farkon kafuwarta, inda a yanzu mata kusan 2,900 ne ke gudanar da ayyukan noma a jihohi da dama. Ta ƙara da cewa ƙungiyar ta himmatu wajen faɗaɗa damarmaki ga mata a fannonin noma. A nan ma dai gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce za a kammala ayyukan tituna sama da 140 da ake gudanarwa a halin yanzu a faɗin jihar a wani ɓangare na ƙoƙarin inganta ababen more rayuwa, sauƙaƙa zirga-zirga da bunƙasa harkokin tattalin arziki. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da manajan daraktan hukumar kula da hanyoyi ta jihar Kaduna Dr. Abdullahi Baba Ahmad ya fitar a yau Asabar a birnin tarayya Abuja. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ta ƙaddamar da shirin kammala ayyukan karo na biyu a ƙarƙashin gwamnatin Gwamna Uba Sani. Sanarwar ta ƙara da cewa fiye da ayyuka tituna 140 wanda ya kai aƙalla kilomita 1,335. A halin yanzu ana ci gaba da gudanar da ayyukan a faɗin jihar, kuma an riga da an kammala kusan kashi 60 cikin 100. Tun da fari dai hukumar a watan Disamban 2025 ta kammala kusan kilomita 700 na ayyukan titunan da ke yankuna daban-daban. Baba Ahmad ya bayyana cewa a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Uba Sani an ɓullo da manyan hanyoyin, wato hanyoyi a faɗin jihar, tare da samar da hanyoyin da za su sauƙaƙa wa al'umma da kuma tallafawa ci gaban tattalin arziki. Ya ce daga Zaria zuwa Kaduna ta Arewa da kuma Kaduna ta Kudu an kammala hanyoyin tare da ƙaddamar da su, inda ya ce za su sauƙaƙa wa masu ababen hawa, ƙarfafa kasuwanci da kuma sauƙaƙa wa al'ummar jihar wajen zuwa sauran yankuna a jihar. Daga cikin wasu muhimman ayyukan da aka kammala sun haɗa da titin Magajiya zuwa Amaru, titin Unguwar Liman, titin Audi zuwa wato Kako, da titin Tudun Biri, da titin Durum zuwa Kurumtumawa, titin Pambeguwa zuwa Kauru, da titin Gadar Gayan zuwa Kujama, da wato Madauci zuwa Madakiya zuwa kuma Kafanchan. A nan kuma Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta amince da Naira biliyan 113.19 domin gina gidaje da nufin magance matsalar ƙarancin gidaje a jihar Kano. Aikin zai ƙunshi gidaje 480 da za a gina a Rijiyar Gwangwan da ke Kano. Kwamishinan Yaɗa Labarai da Harkokin Cikin Gida, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan taron majalisar karo na 38 da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranta. Waiya ya ce aikin da aka amince da shi a ƙarƙashin ma'aikatar raya gidaje an yi shi ne domin bunƙasa ci gaban birane da samar da matsuguni masu kyau ga mazauna jihar. Ya ƙara da cewa majalisar ta kuma amince da Naira biliyan 1 domin kafa cibiyar kula da ayyukan gaggawa a gidan gwamnati. A sanar wato a cewar sanarwar, majalisar ta kuma sake amincewa da Naira biliyan 1.7 a matsayin diyya ga gidaje 724 da suka shafi aikin layin wutar lantarki mai ƙarfin KVA 330 da kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa ke aiwatarwa. Haka zalika an amince da naira biliyan wato naira miliyan 311.38 a matsayin diyyar wuraren da ginin titin Kano Line daura da titin Zaria ya shafa a Na'ibawa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kwamishinan ya ce aikin samar da gidaje da sauran ayyukan na daga cikin dabarun gwamnatin jihar Kano na inganta sabunta birane da tallafawa ci gaban tattalin arziki. Masu kallon mu, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki. A sakamakon haka, nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Katafaren kamfanin Ɗan Musa Investment ya shirya fitar da kokunya a yayin bukukuwan ƙaramar sallah da babbar sallah. Ɗan Musa Investment gidan atamfofi, dogayen riguna, mayafai da takalmi da jaka na gani na faɗa. Wani abun burgewa, a yayin da ake cikowa da rana, kamfanin Ɗan Musa Investment na kaiwa har ƙarfe 12 na dare. Wannan dama ce domin sauƙaƙawa abokan cinikayya don kaucewa zafin rana da cikowar al'umma. Kamfanin Kamfanin Ɗan Musa Investment ya kawo muku galla-gallan kayayyaki na kece raini a farashi mai rahusa. Ga kayayyaki na yara mata har ma da maza, rantsatsin yaduka ga magidanta. Uwar gida, kar a barki a baya wajen dogayen riguna, lafaya, atamfofi, takalma har ma da jakankuna. Katafaren kamfanin na nan a kantin Kwari, filin fakin kan titin Ibrahim Tayo a Kanon Dabo. Shakka babu, kamfanin Ɗan Musa Investment komai ka zo da akwai.
Ba karɓar bashi, batun atamfa ko leshi, material kan farashi.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta gargaɗi 'yan Najeriya game da ƙaruwar tashin gobara da ƙalubalen kiwon lafiya da ke da alaƙa da zafi, biyo bayan ƙaruwar yanayin zafi da ake fuskanta a sassan ƙasar nan. Gargaɗin na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar, Manzo Ezekiel, ya fitar a ranar Asabar a madadin Darakta Janar ta hukumar, Hajiya Zubaida Umar. A cewar hukumar, yanayin zafi da ke wato da ake fama da shi ya ƙara nuna yiwuwar afkuwar tashin gobara da barazanar kiwon lafiya, inda ta buƙaci 'yan ƙasar da su ɗauki matakin kariya. A don haka, Darakta Janar ta hukumar ta NEMA, Mrs. Zubaida Umar, ta shawarci 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan wajen sarrafawa da kuma amfani da kayayyakin da za su iya haddasa tashin gobara a cikin gaggawa, musamman a yanayin zafi mai tsanani da ake fuskanta. Ta kuma buƙaci gidaje da 'yan kasuwa da hukumomin gwamnati da su mayar da hankali yadda ya kamata kan yadda ake amfani da na'urorin lantarki da gas da sauran wasu abubuwa masu haɗari, inda ta bayyana cewa yawan zafi da ake fuskanta na iya haddasa tashin gobara. Hajiya Zubaida ta kuma jaddada buƙatar kiyaye amfani da abubuwan da ka iya saurin tashin gobara, inda ta yi gargaɗi kan ayyukan da za su ƙara haddasa wato tashin gobarar. Ta kuma buƙaci 'yan ƙasar da su ci gaba da kulawa da wato hasashen yanayi da shawarwarin tsaro da hukumomin da abin ya shafa ke bayarwa, musamman hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET da hukumomin agaji, tare da ƙarfafa gwiwar al'umma da gaggauta kai rahoton duk tashi wato duk wata tashin gobara ga hukumomin da suka dace. Hajiya Zubaida ta sake jaddada ƙudurin hukumar ta NEMA na ci gaba da wayar da kan jama'a da kuma rage afkuwar ibtila'i a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyi da muhallan 'yan Najeriya. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya yi Allah wadai da harin rashin tausayi da wasu 'yan ta'adda suka kai wa mazauna yankin Afete Asaba da ke unguwar Ajantili a ƙaramar hukumar Apa. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Tosin Kula ya fitar a ranar Asabar, ya bayyana cewa gwamnan ya yi matuƙar alhinin hallaka mutanen da suka kasance manoma 'yan wato da 'yan bindiga suka buɗe wuta a lokacin da suke tsaka da girbi. A yayin harin, mutane da dama ne suka rasa rayukansu yayin da wasu shida suka ɓace, inda kuma rahotanni suka ce an yi garkuwa da wata yarinya. Gwamnan ya bayyana lamarin a matsayin na ta'addanci wanda gwamnatinsa ba za ta amince da shi ba, inda ya jajanta wa ƙaramar hukumar Apa da al'ummar da abin ya shafa da kuma iyalan waɗanda abin ya shafa, yana mai tabbatar musu da cewa gwamnatin jihar ta tsaya tsayin daka wajen kare rayuka da dukiyoyinsu. Ya bayyana cewa ya umarci jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi a yankin domin zaƙulo waɗanda suka kai harin da kuma kuɓutar da yarinyar da aka sace tare da gano waɗanda suka ɓace. Alia ya bayar da tabbacin cewa gwamnatinsa na bakin ƙoƙarinta don ganin an gurfanar da waɗanda suka aikata wato laifin a gaban kotu. Ya kuma ƙara jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kare rayuka da dukiyoyi a faɗin jihar, inda ya jaddada cewa babu wata al'umma a jihar da za ta yi watsi wato wata al'umma a jihar da za ta yi watsi da tashin hankali, wato babu wata al'umma a jihar da ba za ta so zaman lafiya ba. Idan ba ku manta ba, mun ba ku labarin cewa aƙalla mutane 15 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu suka jikkata a ƙauyen Ajantili a ƙaramar hukumar Apa Ta jihar ta Benue bayan wasu 'yan bindiga sun buɗe musu wuta a ranar Juma'a. A cewar mazauna yankin, waɗanda harin ya ritsa da su galibinsu mata ne da matasa daga yankunan da ke maƙwabtaka da su, inda suke tattara goro, inda kuma 'yan bindigar suka je wurin tare da buɗe musu wuta. Wani jami'in hukumar tsaron kare fararen hula da kadarorin gwamnati NSCDC ya rasa ransa a yayin rabon kayan abinci na Ramadan da Sallah a ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke jihar Kano. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a a wurin rabon tallafin abinci na ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a majalisar wakilai ta tarayya, Alhassan Ado Doguwa. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ɗan majalisar ya yi, wato ɗan majalisar ya yi zargin cewa an kashe jami'in ne biyo bayan yunƙurin da wasu 'yan daba suka yi na daƙile rabon kayayyakin. Doguwa ya bayyana alhininsa bisa faruwar lamarin, inda ya bayyana lamarin a matsayin babban rashi, inda ya jajanta wa hukumar ta NSCDC wato da kuma iyalai jami'in da al'ummar jihar Tudun, wato da al'ummar Tudun Wada. Ya kuma yi kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta gudanar da cikakken bincike domin gano waɗanda ke da hannu a yunƙurin tayar da rikicin tare da tabbatar da cewa sun fuskanci hukunci. Doguwa ya kuma yi gargaɗi kan yaɗa labaran ƙarya da ke alaƙan wato labaran ƙarya da kalaman ɓatanci da ke alaƙanta shi kai tsaye da lamarin don ɓata masa suna, inda ya jaddada cewa zai ɗauki matakin shari'a don kare mutuncinsa da na mazaɓarsa. Ya kuma ce shi da kansa ya sanya ido a rabon kayan abinci da sauran kayayyakin tallafi ga mazauna yankin, inda ɗan majalisar ya yi addu'ar Allah ya ji ƙan jami'in. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu yi sauri cikin ƙoshin lafiya.